Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Sunana Murtala Faruk Sanyinna, tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin sake dawowa a wannan shirin na daren yau Talata, 10 ga watan Oktoban shekara ta 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yau ce ranar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, inda za mu kawo muku rahotanni kan yanayi a ƙasashen Ghana, Najeriya da kuma Nijar. Gwamnatin jihar Niger da ke arewacin Najeriya ta ba da umarnin dakatar da haƙar ma'adinai a duk faɗin jihar har sai ta kammala wani aikin tantancewa. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan wannan. Muna kuma nan tafi da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, barkanmu da dare, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Talata Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari cikin dare kan ɗaruruwan wurare a zirin Gaza, sa'o'i bayan da Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce yanzu dakaran ƙasar suka sa ƙafa a gwabzawa da suke yi da mayaƙan Hamas. Mai magana da yawun sojin Richard Hecht ya ce an gano gawawwakin mayaƙan Hamas 1,500 a yankin Isra'ila bayan kutsen da suka yi a ranar Asabar, sannan kuma babu wani mayakin Hamas da ya tsallaka cikin Isra'ila tun a ranar Litinin. Wuraren da aka auna a wani farmaki na baya-bayan nan ta sama sun hada da yankin Rimal da ke birnin Gaza, inda gidajen ma'aikatan Hamas da dama suke da gine-ginen gwamnati. A yammacin jiya Litinin, shugaba Netanyahu ya ce za mu yi wa mayaƙan, wato za mu yi wa mayaƙan mu kullun da mayaƙan Hamas kullun da ba za su iya kwanciya ba har ɗiyan ɗiyansu. A yayin da rikici tsakanin Isra'ila da Hamas ya haifar da shakku kan abin da zai kasance na ƙoƙarin da Isra'ilan ke yi na kulla dangantaka da Saudi Arabia da sauran ƙasashen musulmi na duniya, masu tsokaci na ganin tashin hankalin zai yi tasiri matuƙa wajen tsuke bakin muhawarar da ake a bainar jama'a a Pakistan game da ko za a amince da kasancewar Isra'ila a matsayin ƙasa. Pakistan dai ba ta da wata hulɗar wato diplomasiya da Isra'ila, kuma bata amince da Isra'ila zama ƙasa mai iko ba har sai an kafa ƙasar Falastinu, wani sharaɗi da ƙasashen musulmi da dama a duniya suka tsaye a kan shi. Fasfo ɗin Pakistan baya iya shiga yankin Yahudawa saboda fasfon yana aiki ne a dukkan ƙasashen duniya amma ban da Isra'ila. A yau Talata ne shugaban ƙasar Liberia George Weah ya bayyana sake neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar da fatar ƙoƙarin shi na gina hanyoyi da gina asibitoci da samar da wutar lantarki a ƙarin wurare zai samar mashi da ƙarin ƙuri'u duk da halin tsanani na tattalin arziki da ƙasar ke ciki. Shugaba George yana fuskantar ƙalubale na ayarin 'yan takara har 19 da babban abokin adawar shi a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2017 Joseph Boakai ke jagoranta, wanda ya kasance mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin Ellen Johnson Sirleaf, zababbiyar shugaban ƙasa mace ta farko a Afirka. Boakai yana yanke wato yana yaƙin neman zaɓen shi da alƙawarin cewa zai ceto ƙasar ta Liberia daga abin da ya kira taɓarɓarewar mulkin Weah, inda ya kira takarar shi da ta mataimakin shi ceto na ɗaya da ceto na biyu. An da ya zargi Weah da wato da gazawa wajen cika muhimman alkawuran da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓen shi na cewa zai yi maganin cin hanci da rashawa da tabbatar da yin adalci ga waɗanda yaƙin basasa ƙasar ya shafa a yaƙin da ya laƙume rayukan mutane da aka kesa yawan ya kai 250,000 a tsakanin shekara ta 1988 da ta 2003. A yau Talata ne babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a kan ko za a bar Rasha ta sake shiga cikin kwamitin kare hakkin bil'adama na majalisar, kusan shekaru 2 tun bayan da majalisar ta yi waje da Moscow daga kwamitin sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. Kwamitin mai mazauni a Geneva na da ƙasashe 47, inda kowace ƙasa kan fito daga yankunan ɓangarori biyar. Rasha ɗaya ce daga cikin ƙasashe da dama da ke neman sake wa'adin shekaru 3 a kwamitin na kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke takara da ƙasashen Albania da Bulgaria na kujeru biyu da aka ware ma yankin gabashin Turai. Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Wata kotu a Kenya ta dakatar da wani tsarin gwamnati na Wato na ƙanƙanin lokaci a ranar Asabar da ya shirya aikewa da 'yan sanda zuwa ƙasar Haiti a wani aikin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nufin maido da kwanciyar hankali a ƙasar ta yankin Karibiya da ayyukan ƙungiyoyin 'yan tada zaune tsaye ta yi wa katutu. A makon jiya ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince Kenya ta jagoranci dakarun wanzar da zaman lafiya daga ƙasashe daban-daban domin agazawa ƙasar, inda Nairobi ta yi alƙawarin samar da 'yan sanda har 1,000. To sai dai a jiya Litinin wata kotu a Nairobi ta bayar da wani ɗan kware-kwaren hukuncin dakatarwa da wani ɗan jam'iyyar adawa Ekuru Aukot ya shigar gabanta, wanda ya ƙoƙarin cewa aikewa da 'yan sandan, wato wanda ya korafin cewa aikewa da 'yan sandan ya saɓa wa tsarin mulki, tunda babu wata doka da ta ba da hurumin yin hakan. Aukot, wanda lauya ne kuma ya taimaka wajen sake tsara kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 2010, ya tuhumi Kenya da tura 'yan sandan ta zuwa ƙasar waje a daidai lokacin da ta gaza shawo kan matsalar tsaro da ta sha ƙarfin ƙasar.
Zuwa gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu. Ranar 10 ga watan Oktoban kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya. Rana ce dai da aka ware domin nazari tare da ɗaukar matakan shawo kan matsalolin taɓin hankali da suka zama ruwan dare, musamman a ƙasashe masu tasowa. Bari mu faro takun daga Ghana, inda wakilinmu Idris Abdallah Bako ya aiko mana da rahoton.
One in eight people live with a mental health condition. Yet, around the world, far too many people cannot access quality mental health care.
Shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Ghebreyesus kenan ya ce mutum ɗaya cikin takwas na rayuwa tare da larurar lafiyar ƙwaƙwalwa. Amma duk da haka a duniya yawancin mutane ba su samun ingantacciyar kulawar lafiyar ƙwaƙwalwa. Muna kira ga dukkan ƙasashe da su zuba hannun jari a fannin kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa, domin babu lafiya ba tare da lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya 2023, wanda aka yi wa taken "Lafiyar ƙwaƙwalwa haƙƙin al'ummar duniya ce", dama ce ga duk masu ruwa da tsaki da ke aiki akan lafiyar ƙwaƙwalwa da su yi magana game da aikinsu da abin da ya kamata a yi don tabbatar da ingantacciyar lafiyar ƙwaƙwalwa ga mutane a duniya. Dr. Salisu Ango, likitan ƙwaƙwalwa a asibitin koyarwa na Korle Bu da ke nan Accra, ya yi ƙarin bayani game da bikin ranar na bana.
Batun World Mental Health Day, batun taɓin hankali, wato 'yanci ne na dukkanin ɗan adam duka. Matukar ka zamo mutum, to farko kana da abin da muke ce ma basic human rights. Yasa ainihin 'yancin da wanda ke da hankali yake da shi, haka wannan 'yanci ne yake kan wanda ake tsammani yana da ciwon taɓuwar hankali. Kan haka wannan shekara World Health Organization ta kawo wannan theme da cewa wanda yake yana da taɓuwar hankali shi ma yana da wannan human rights nan da wanda yake ana tsammanin yana da cikakken hankali yake da shi.
Dr. Nasiba Tayar malamar ilimin ƙwaƙwalwa ce a Jami'ar Islamiyya a Ghana, ta yi tsokaci.
Daga muna a Ghana muna fama yadda za a yi mu jawo hankulan mutane, kowa ya san kaman ciwon da ya shafi ƙwaƙwalwa yana nan dai kaman ciwon da ya shafi kowane gangan jiki, domin kai ke riƙe da ƙwaƙwalwa, kuma kai da sauran gangan jiki duka abu ɗaya ne. Kiyaye mutane da ke da ciwon ƙwaƙwalwa, a taimake su kuma a bar kyamansu.
Ƙididdigar hukumar lafiya ta duniya na cewa kimanin mutane miliyan 2.3 ne ke fama da lalurar lafiyar ƙwaƙwalwa a Ghana, tare da samun giɓin jinyar masu fama da larurar da kashi 98 cikin 100. Ƙasar na fama da ƙarancin magunguna da ƙwararru masu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, musamman masu taɓin hankali, inda kowane likita ƙasa da ɗaya ke kula da masu jinya 100,000. Haka ko masana ilimin halayyar ɗan adam ƙasa da ɗaya ke kula da masu jinya 100,000. Wannan ƙarancin ya sa mutane da ke fama da larurar suke jan ƙafa wajen neman taimako a kan lokaci don damuwar lafiyar kwakwalwarsu. Dr. Salisu Ango ya ce, ko da yake hukumar lafiyar Ghana na ƙoƙari, amma har yanzu da saura.
Mu na Ghana nan ba mu cewa dai gwamnati baya ƙoƙari, amma kula wanda ake buƙata na waɗanda yake suna da Taɓin hankali ba a samun shi yadda ake so. Wannan kuma lamarin wato tun fil azal ne, wato gwamnati da yake an yi su musamman ma na Afirka da Ghana ba a samun kulawa sosai yadda ya kamata.
Dr. Ango ya kara da cewa ciwon ƙwaƙwalwa da ya fi zuwa gare su shine larurar damuwa ko depression a turance, kuma kyama daga sauran al'umma da masu fama da larurar ke fuskanta na ƙara ta'azzara matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a ƙasar. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako. To a Najeriya kuma wakilin mu Haruna Dauda Biu ya bayyana mana yadda yanayin yake a can.
Matasa da dama dai su suka fi fama da wannan matsala, alama da wasu mata daga cikin su. Wannan matsala na shaye-shaye na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa taɓon hankalin. Wanda za ka ga wannan matashi na shan wani abu don ya rage masa damuwa, da hakan haka har ya zarce da shaye-shayen, kuma hakan na iya zama masa illa. Professor Ibrahim Wakawa shine shugaban asibitin masu taɓin hankali da ke jihar Borno, mun asibiti guda ɗaya tal da ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya da kuma gwamnatin tarayyar da samar.
Kullum shawara da nake bayarwa shine a al'adance ba al'ada da ta ba wa amfani ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kwarin gwiwa, sannan kuma a addinance ba addini ko irin namu ta gargajiya ne da ta ce a yi amfani da ko a yi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ba za mu san adadin mutanen da suke fama da wannan matsaloli a kamar jihohi musamman da suka shafi shiyar arewa maso gabacin Najeriya da masu sauran ƙasashe?
Bisa bincike da aka gudanar a shekara 2018, ƙungiyar Statistics ta Najeriya ta ba da adadin mutane kashi 14.4 cikin al'ummar Najeriya suke yi ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. A jihohi kuma na arewa maso gabas, jiha da jihohi shida kusan kashi 10.3, wanda jihar Gombe take da kashi 12.6, su ne ake amfani, su ne cikin al'umma suke amfani da wannan, suke ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Jihar mu ta Borno muna da wajen kashi 11.3. Akalla a cikin kowane mutum shida ko bakwai a Najeriya ɗaya yana amfani da miyagun ƙwayoyi. Wannan abu ne mai razanarwa da kuma in ba a daƙile shi ba gaskiya yana da mummunan, zai ja mana mummuna al'amari a wannan ɓangaren.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Muhammad Yusuf Lawan ya ce sun kama irin waɗannan matasa 'yan shaye-shaye fiye da 300,000 wanne zaka suna hannunsu, kuma za gurfanar da su a gaban kuliya nan ba da jimawa ba.
A cikin yunkurin da gwamnati ke yi ta tabbatar da cewa an samu walwala da tabbataccen zaman lafiya a cikin birnin Maiduguri da kewaye, yara ɓata gari masu shaye-shaye wanda ake kira da sunan Maliyan mun kama su sun kai wajen su 339.
A yau 10 ga watan Oktoba ake gudanar da irin waɗannan bukukuwa duk faɗin duniya na sanin mahimmancin masu fama da taɓin hankalin. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To sai kuma a jamhuriyar Nijar, inda wakilin mu Hamid Mahmud ya aiko mana da wannan rahoton.
A Nijar mafi yawan masu fama da wannan larurar matasa ne sakamakon shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Idrisa Bawa, kwararren likitan ƙwaƙwalwa a babbar asibitin jihar Agadez.
Taɓin ƙwaƙwalwa ya kasu kashi biyu. Akwai wasu zaka gani suna da matsalar ƙwaƙwalwa, ba su wani shaye-shaye, ba su wani komi, kawai Allah dai ne ya kawo musu wannan rashin lahiya. Akwai waɗanda zaka gani suna samun matsalar ƙwaƙwalwa a game da shaye-shayen wannan miyagun ƙwayoyi. In mutum yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ya kamata al'umma ta gane cewa rashin lahiyar nashi ba ya siye shi ba ne, ta gane cewa duk abubuwan da yake yi cikin rashin lahiya ne. Bai kamata ba ana nuna musu wariya haka, ana nuna musu kamar su ba ɗaya ba suke da mutane. Wannan abun yana ƙara su su koma, in wanda yake shaye-shaye ne zai sa ya ƙara koma cikin wannan abubuwan na shaye-shaye.
Duba da yadda ake samun masu taɓin hankali a tsakanin bakin haure sakamakon ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma damuwa, ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa suka ziyarci sansanonin bakin haure da ke garin Agadez domin wayar musu da kai don su baiwa lafiyar ƙwaƙwalwa muhimmanci domin su tsira daga taɓin hankali. Zainab Garba, jami'a a ƙungiyar likitoci ta duniya cewa da Medecins Sans Frontières.
Jama'a waye musu kai bisa kan amfanin lafiyar ƙwaƙwalwa ko na jama'a, saboda lafiya ba ta cika sai da lafiyar ƙwaƙwalwa. Mun isa ga wasu mutane wanda suna da wata 'yan matsala isa zuwa gidan likita domin su samu magani. Su ne waɗannan mutanen wanda suke cikin wasu gidaje da ake kira da su ghetto. Gidaje ne wanda suke a ɓoye, wanda Yawanci bakin haure suna shigowa kamun su ci gaba ko su tafiyar su zuwa ƙasar su. Sakon da muka kai gare su shine cewa ita wannan lafiyar ƙwaƙwalwa wani abu ne wanda ya kamata kowa ya riƙa idan yana da shi.
Masana dai na ganin babban abin da hukumomi za su yi shine su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da ke zama hummul haba'isin wannan matsalar a tsakanin al'umma. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. To, gwamnatin jihar Niger da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ba da umarnin dakatar da dukkan ayyukan haƙar ma'adinai a faɗin jihar. Hakan ko ya biyo ne bayan shirin da gwamnatin take yi na tantance dukkan masu aikin na haƙo ma'adinai tare da manufar magance ayyukan ta'addanci da ake alakantawa da harkar da haƙar ma'adinan da kuma samarwa jihar kuɗaɗen shiga. Wakilin mu a Minna, Mustapha Nasiru Batsari, na ɗauke da rahoto na musamman kan wannan batu.
Najeriya dai akwai tarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da hukumomin ƙasar ba sa samun cin gajiyarsu saboda wasu dalilai, a ciki har da rashin ɗaukar matakai da suka dace. A nan jihar Niger dai, gwamnatin jihar ce ta saka dokar ta ɓaci na haramta aikin haƙar ma'adanan ba a kan ƙa'ida ba, ko baya ga asarar kuɗaɗen shiga da gwamnatin jihar Niger ta ce tana tafkawa. A gefe guda kuma ana alakanta rashin tsaro da ya addabi wasu yankuna na jihar Niger da aikin haƙar ma'adanan ba a kan ƙa'ida ba. Alhaji Garba Sabo Yahaya shine kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin ma'adanai a jihar Niger. Ya ce gwamnan jihar ne da kansa ya ba da umarnin dakatar da aikin haƙar ma'adanan har sai an kammala tantance su.
Maganan da gwamna ya ba mu umarni, bi kowa duk inda ake haƙar zinari wanda yake bai cikin ka'ida, da su ma masu lasin ɗin, ko ba gane ba, dole mu bincika mu ga wake da lasin na ainihi, because bai yiwu a ce kana nan cikin state, wani ya zo daga wuri yana mining, baka san ma inda yake ba, baka san ko shi waye ba. So muna son za mu buɗe musu rajista ana so da ta mu samu comprehensive list nasu. To abin da aka ce dai mining ne, ko ba gane ba, ai doka ba ta abin nan ba. Wannan doka an ce an dakatar, ko ba gane ba, an ce an tsayar ba ne. So idan aka yi lokacin gwamnati na neman revenue, because gwamnati yana son yawan mutane hanyoyi, yana son mutane asibiti da mai ga sunan dai ko ina da ko ina.
Wannan mataki dai ya shafi dubban jama'a da suka dogara da wannan sana'a domin neman abinci, to amma kuma ƙungiyar masu haƙar ma'adanan a jihar Niger ta goyi bayan matakin gwamnatin jihar Niger, domin kuwa ta ce su ma suna buƙatar yin gyara akan lamarin. Muhammad SD Mambo shine shugaban ƙungiyar masu haƙar ma'adanan a jihar Niger.
Sanarwar da gwamnati ta bayar, abin da za mu ce abu ne mai kyau a yanayin kuduran da ta ɗauko na cewar masu su yi profiling nata. Duk wani wanda ke da lasin nashi yana da takardar shi, ko da lasin ne ko kuma cooperatives, kamar a yanda federal government ta umurta, waɗanda ma ke illegal su forming into cooperative, zo su yi rajista su samu certificate daga state, sannan kuma su je federal government su yi register su samu certificate na cooperative na federal government su ci gaba da ayyukansu. Ni na jagoranci state exco na da local government executive ɗina gaba ɗaya, sun je nan State Ministry of Solid Mineral Resources, mun kai takardunmu da membobinmu gaba ɗaya don a tabbatar da cewa an yi profiling namu, saboda dalilan da suka ba mu, saboda irin abubuwan da ke faruwa sai a ƙasar nan namu, jihar ta Niger.
Kun yarda akwai alakar haƙar ma'adanai da matsalar rashin tsaro ɗin nan?
A ni ban yarda da shi ba. Ko miskala zarrata. Yana da kyau din jami'an tsaro da jami'an gwamnati su sani waye ke aiki nan, waye bai aiki nan. Kuma wannan haƙƙi ya rataya ga gwamnatin tarayya zuwa ga gwamnatin Niger. Gwamnatin tarayya in the sense that ita ke ba da takardun nan da lasisi da izini. So saboda haka idan state tana buƙatar wasu takardu na tantancewa, to tunda federal government ke ba da lasin da waɗannan abubuwa, so tana iya rubuta ma federal government ba ta takardun nan da sauransu, su ba ta, sannan ta tantance. Idan kuma ta ga kamar yanzu yadda ta ɗauko za ta yi din ne, mu masu son zaman lafiya ne, kuma mu masu kaunan jihar nan ne, bamu da wani jiha da ya wuce nan ba.
To Alhaji Ɗanlami Sarkin Daji shine shugaban kamfanin ma'adanai na Awalawa, ya ce tabbas akwai ɓata gari a harkar haƙar ma'adanan a jihar Niger.
Saboda haka akwai buƙatar ɗaukar mataki sosai.
Gwamnatin Niger ta yi daidai, saboda wannan abin da suke yi masu illegal bai dace ba ko kaɗan, saboda za su je abin ma worst part ɗin masu illegal ɗin yanzu sai su je suna ta ba da abin ga su je su karta nan su karta can, sannan sai su riƙa kiran mutanen kasan waje cewa su zo, ko takardan biredi ba su da shi. Saboda haka sun cike Niger ba ka'ida ba komai.
To amma wasu na ganin kamar kamata ya abi abun a hankali, saboda yanzu za a samu dubban marasa aikin yi a sakamakon wannan mataki da ita gwamnati ta ɗauka.
Ya dubban marasa aikin yi suke? Abinda suke kawo muna ma barayi, tunda yawanci sai su dogara da illegal mining su ce wai su yan aikin ma'adani ne, suna bandits.
Na'am, kenan kai ka yadda cewa akwai magana alakanta wannan al'amari da rashin tsaro kenan.
Kwarai da gaske, ni nan tabbatacce ne, shahidi ne, ina aiki a Dusai, akwai kwanzo-kwanzo lokacin da na nake da site a can, akwai su yan bandits ɗin nan, za a ga mutum yana yawo da bindiga AK-47 tsirara tun lokacin shekara fiye da 10. Ai na ji gwamna shi ya yi magana cewa lalle saboda yawan ma'adanai shi yasa bandits suke shigowa. Gaskiya ne, tunda shanu sun kare da sauransu, sun ga inda arziki suke. To ai shi dama yawancin su dama barayi ne.
Akan matsalar shigowar 'yan ƙasar waje domin aikin haƙar ma'adanan ba akan ƙa'ida ba kuwa, Honorable SD Mambo ya ce gwamnatin Najeriya ne ya kamata ta ɗauki mataki mai tsauri.
Babban matsalan da ke faruwa shine mu a matsayinmu matsala daga gwamnatin tarayya, saboda aikan ma'adanai yana ƙarƙashin ta, kuma ita karan kanta a kowane jiha tana da wanda ake cewa Federal Mines Officer. Wannan shine kamar wakili na minista a Federal Secretariat, wanda duk wanda zai zo ya haƙan ma'adanai, tunda suke ba da takardun nan, suke ba da izini, suke ba da commencement letter da komai. Wanda duk zai zo ya yi haƙan ma'adanai a jihar kowane jiha ne, sai ya sanar da su, sai sun ba da takarda ya je fara. To idan ko mutum bai da takardu, su ya kamata su sani. In yana da takardu, su ya kamata su sani. Yawancin issue da ke faruwa da zaka ga fararen fatan nan na zuwa da sauransu, wasu partnership ne, saboda babu equipment waɗanda yake local license owners za su iya amfani da su wajen cimma buri. To yawanci sukan je into partnership da waɗannan mutane su kawo equipment saboda a rinka cin gajiyan wannan abubuwa.
Ko a kwanakin baya ma, gwamnatin jihar Kwara ta cafke wasu 'yan ƙasar China suna haƙar ma'adanan ba a kan ƙa'ida ba a yankin Patigi. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. To kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na wannan ranar ta yau da jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin ƙwallon kafa na babban birnin Yamai da ke buga a rukuni na farko ko Super League da football ta ƙasar suka soma wata kwamfala ta motsa 'yan wasar su domin kimtsa su shiga kakar ƙwallon kafa ta bana ta ƙasar. Kuma an soma wannan kwamfalar ne da Zumunta Athletic Club ta babban birnin Yamai, inda ta sha kashi 0-2 a hannun AS Douanes ta Yamai. Olympic Football Club ta wa AS Fan ta sojoji 1-0. A dai ranar 27 ga wannan wata na Oktoba ne ya kamata a soma karawa a wasannin Super League Professional na ƙwallon ƙafa na wannan ƙasar na shekara ta 2023-2024 a ƙasar ta Nijar, abin da ake ganin yana da wuya saboda halin da ƙasar take ciki halin yanzu da ke nasaba da juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar a watan Yuli da ya gabata. Duk da a jamhuriyar ta Nijar, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar cewa da FENIFOOT ta ba da sanarwar kawo ƙarshen yarjejeniya da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta ɗaya cewa da Mena National, cewa da ɗan ƙasar Faransa da Belgium Jean Michel Cavalli. A dai 30 ga watan Satumba ne da ya gabata kwantaragin shekaru 3 na mai horar da Mena National ta jamhuriyar Nijar Jean Michel Cavalli ya zo ƙarshe, kuma ɓangarorin guda biyu suka amince da cewa ba za su ƙara tsawaita shi ba.
A tsawon shekaru 3 yana jagorancin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na MENA na Nijar, Jean-Michel Cavalli ya kasa kan Nijar a wasannin nahiyar Afirka na ƙwallon ƙafa na CAF ko kuma CAF da zai wakana a ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire. Tuni dai hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar FENIFOOT ta ba da sanarwar cewa Zakariyawo ne zai maye gurbin sa. Duk dai a sha'anin wasannin ƙwallon ƙafa a wannan karo a nahiyar Turai, inda a yau Talata ne hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA, Union European de Football, ta ba da sunayen ƙasashen da za su karɓi bakuncin wasannin Turai na ƙwallon ƙafa na shekara ta 2028 da na 2032. Wasannin za su wakana a tarayyar Birtaniya da haɗa Ingila da Ireland a shekara ta 2028, inda wasan zai wakana a filaye guda 10 na ƙwallon ƙafa. Wasannin ƙwallon ƙafa nahiyar Turai ko na shekara ta 2032 za su wakana a Turkiya da Italiya da suka gama ƙarfinsu a baya-bayan nan domin samun damar shirya waɗannan wasannin na kwamɓalar ƙwallon ƙafa nahiyar Turai na shekara ta 2032. A wasannin duniya na ƙwallon zare ruga da ke wakana a ƙasar Faransa, za a soma wasannin kwata final ne a ranar 14 ga watan da muke ciki, inda Pays de Galles ko Wales za ta ƙara da Argentina, sai kuma Ireland za ta ƙara da New Zealand. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Tuma da masu saurare, kafin mu ci gaba bari mu shakata da wannan waƙa.
Kayan na yi shimfiɗa ingantacciya, waƙa ce nake shirin zan tsara ta. Najeriya uwar da ta cancanta, a bar faharinmu 'yan kudu har da arewa.
To a gaida Abdulrahman na Asada, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
A yau Talata ne Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari cikin dare kan ɗaruruwan wurare a zirin Gaza a sa'o'i bayan da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce yanzu dakarun ƙasar suka sa kafa a gauzawar da suke yi da mayaƙan Hamas. Mai magana da yawun sojin Richard Hecht ya ce an gano gawawakin mayaƙan Hamas 1,500 a yankin Isra'ila bayan kutsen da suka yi a ranar Asabar. Sannan kuma babu wani mayakin Hamas da ya tsallaka cikin Isra'ila tun bayan ranar Litinin. A yayin da rikici tsakanin Isra'ila da Hamas ya haifar da shakku kan abin da zai kasance na ƙoƙarin da Isra'ilan ke yi na kulla dangantaka da Saudi Arabia da sauran ƙasashen musulmi a duniya. Masu tsokaci na ganin tashin hankalin zai yi tasiri matuƙa wajen tsuke bakin muhawarar da ake a bainar jama'a a Pakistan game da ko za a amince da kasancewar Isra'ilan a matsayin ƙasa. Pakistan dai ba ta da wata alaƙar diplomasiya da Isra'ila, kuma ba ta amince da Isra'ilan zama ƙasa mai iko ba har sai an kafa ƙasar Falastinu, wani sharaɗi da ƙasashen musulmi da dama a duniya suka yi tsaye a kai.
A yau Talata ne shugaban ƙasar Liberia George Weah ya bayyana sake neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar da fatar ƙoƙarin shi na gina hanyoyi da asibitoci da samar da wutar lantarki a ƙarin wurare zai samar mashi da ƙarin ƙuri'u duk da halin tsananin tattalin arziki da ƙasar ke ciki.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wasu sababbin shirye-shirye. Yanzu a madadin Hauwa Sharif da ta taya ni gabatar da shirin, sai kuma Fiona Nandudu da ta shirya ta kuma ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Jumbe Hamza. Ni Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan alkhairi. Ma'assalam.